Eh, sama sama dai. Buga ganga, ya kai.
Matakin nasara shi ne haƙuri, kaji ɗan uwa Ahmad, ƙara damƙe Allah za ka samu ɗaukaka.
Matakin nasara shi ne haƙuri, kun ji ‘yan uwa. Allah ya ce za mu yi wai babu makawa.
Kama Allah lamarin ka baya ɓaci da rinsi. Yi wa iyaye ladabi biyayya ka rure santsi. In ka gano haka rayuwar ka ka haura sarasi. Masu zancen baka sai su barka ka zan mai gautsi. Ni gyara don rayuwa ta zama mai 'yanci.
Ahmad Askar mai waƙan nan ne, buga ganga wannan daidai ne, ga wani zance labari na ne. Ashe bana ta mu bara mu mun ci riba rayuwa, na buga muku ganga wasa ne ku ji daɗi. Lokacin wasu in yayi sita musu da faɗi.
Zance suke sun yi gudun gara sa buga wa gidan zago. Waƙa muke mu cire tuta tun da baiti muka zazzago. Kuma faɗa muke mai kushe mushi ya zamto babban rago. Tunani nake cikin waƙar mu dole ne yi ta da ƙarko. Wasu kwa sun saki in za su yi tasu baitukan wasu suka ɗauko.
Allah da ya yi ni shi ne ke mun lamani, komai za a yi a kaina shi ke kula da ni. Ciwon cikin barewa kwake ba ta magani, a rayu yau da ni gobe tashi babu ni. Allah shi ke azurtawa, sannan shi ke ɗaukakawa.
Karka duba Allah shi ya san karatun kurma. Maza ka kulle shafi na masu zancen gulma. Inda rai da rabo dole za ka zam sha fama. Ka riƙe Allah ɗaya baka babu yin shirka. Ka zama dutsen ruwa kaga babu tsaranka. Kowa da akwai wanda ke muradinsa cikin rayuwa.
Sun yi daban sai mun ƙyale shafin su mu basar kawai.
Ƙwarai haka ne, rayuwa matakin nasara ce kawai.
Ta ya zance duniya a kai zance na kawai.
Inda da rabo za ka taka duka matakai babu wai.
Nai waƙa, nai rawa da juyi na ji daɗi.
Har wasu in sun ji ma ya sa su yi nishaɗi.
Shi kyawun tafiya idan kana yi wai ko gida.
Inda ruwan sama yana zuba za ka ji ya shida.
Ƙarshen tafiya ashe kurewar ɗaki ce.
Mai yin hasada ka yi ta tamkar taki ce.
Kin ji share ki bar tuno da zancen baya, kuma ki share batun masu manna yankan baya. Mai tunani a rayuwarsa baya karya, shi kwakwazo ya sa cikin aji ai na ɗaya. Masu tsafta suke wanka su sanyo kaya, mai yawan nazari shi yake zuwa da shi baya. Eh, sama sama dai. Buga ganga, ya kai.
Matakin nasara shi ne haƙuri, kaji ɗan uwa Ahmad, ƙara damƙe Allah za ka samu ɗaukaka.
Matakin nasara shi ne haƙuri, kun ji ‘yan uwa. Allah ya ce za mu yi wai babu makawa.
Kama Allah lamarin ka baya ɓaci da rinsi. Yi wa iyaye ladabi biyayya
Ahmad Askar mai waƙan nan ne, buga ganga wannan daidai ne, ga wani zance labari na ne. Ashe bana ta mu bara mu mun ci riba rayuwa, na buga muku ganga wasa ne ku ji daɗi. Lokacin wasu in yayi sita musu da faɗi.
Zance suke sun yi gudun gara su buga wa gidan zago. Waƙa muke, mu cire tuta tun da baiti muka zazzago. Kuma faɗa muke, bai kushe mushi ya zamto babban rago. Tunani nake cikin waƙar mu dole ne yi ta da ƙarko. Wasu kwa sun sake, in za su yi tasu baitukan wasu suka ɗauko.
Allah da ya yi ni shi ne ke mun lamani, komai za a yi a kaina shi ke kula da ni. Ciwon cikin barewa wake ba ta magani, a rayu yau da ni gobe a tashi babu ni. Allah shi ke azurtawa, sannan shi ke ɗaukakawa.
Ka faɗi ma Allah shi ya san karatun kurma. Maza ka kulle shafi na masu zancen gulma. Inda rai da rabo dole za ka zam sha fama. Ka riƙe Allah ɗaya baka babu yin shirka. Ka zama dutsen ruwa kaga babu tsaranka. Kowa da akwai wanda ke muradinsa cikin rayuwa.
Sun yi daban sai mun ƙyale shafin su mu basar kawai.
Ƙwarai haka ne, rayuwa matakin nasara ce kawai.
Ta ya zance duniya a yin zance na kawai.
Inda da rabo za ka taka duka matakai babu wai.
Nai waƙa, nai rawa da juyi na ji daɗi.
Har wasu in sun ji ma ya sa su nishaɗi.
Shi kyawun tafiya idan kana yi waigo gida.
Inda ruwan sama yana zuba za ka ji ya shida.
Ƙarshen tafiya ashe kurewar ɗaki ce.
Yin hasada ka yi ta tamkar taki ce.
Kin ji share ki bar tuno da zancen baya, kuma ki share batun masu manna yankan baya. Mai tunani a rayuwarsa baya karya, shi kwakwazo ya sa cikin aji ai na ɗaya. Masu tsafta suke wanka su sanyo kaya, mai yawan nazari shi yake zuwa da shi baya. Eh, sama sama dai. Buga ganga, ya kai.
Matakin nasara shi ne haƙuri, ka ji ɗan uwa Ahmad, ƙara damƙe Allah za ka samu ɗaukaka.
Matakin nasara shi ne haƙuri, kun ji ‘yan uwa. Allah ya ce za mu yi wai babu makawa.
Kama Allah lamarin ka baya ɓaci da rinsi. Yi wa iyaye ladabi biyayya ka rure santsi. In ka gano haka rayuwarka ka haura sarasi. Masu zancen baka sai su barka ka zama mai gausi. Ni gyara don rayuwa ta zama mai 'yanci.
Ahmad Askar mai waƙan nan ne, buga ganga wannan daidai ne, ga wani zance labari na ne. Ashe bana ta mu bara mu mun ci riba rayuwa, na buga muku ganga wasa ne ku ji daɗi. Lokacin wasu in yayi sita musu da faɗi.
Zance suke sun yi gudun gara su buga wa gidan zago. Waƙa muke, mu cire tuta tun da baiti muka zazzago. Kuma faɗa muke, bai kushe mushi ya zamto babban rago. Tunani nake cikin waƙar mu dole ne yi ta da ƙarko. Wasu kwa sun sake, in za su yi tasu baitukan wasu suka ɗauko.
Allah da ya yi ni shi ne ke mun Waƙe ba ta magani. A rayu yau da ni, gobe a tashi babu ni. Allah shi ke azurtawa, sannan shi ke ɗaukaka.